أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا مولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Jama'a masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau da yake ranar 19 ne ga wannan wata ta Ramadan, ranar da Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam, Imam Ali wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a wannan rana ne ya yi shahada, ma'ana a wannan rana ne aka kai masa sara, wanda a dalilin wannan sara ɗin ya yi shahada alaihi salam. A wanda ya wato ya yi musabbabin wannan mummunan aiki shine Abdurrahman ibn al-Muljam, Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi, ɗaya daga cikin Hawarijawa wanda suka yaƙi Amirul Mu'minin a Nahrawan. Amirul Mu'minin dangane da wannan shahada tasa ya yi bayani cewa, ko kuma hadisi ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi huɗuba a ƙarshen Juma'a na watan Sha'aban, inda kuma ya yi bayanin muhimman abubuwa da suke wato dangance da watan Ramadan, irin ayyuka, irin falala da ke cikin watan Ramadan. Amirul Mu'minin sai yake cewa, wato sai na miƙe, faƙama Aliyun, Ali alaihi salam sai ya tashi sai ya ce, ma afdalul a'mali fi hadha shahar, menene mafificin aiki a wannan wata na Ramadan? Faƙala ya Abul Hasan, manzo Allah sai ya ce, ya Abul Hasan, afdalul a'mal, mafifici mafi girman ayyuka fi hadha shahar, a wannan wata din, alwara'u an maharimillahi azza wa jal, shine yin wara'u, kamewa, wato tsantseni da gujewa maharimillah, abin da Allah ta'ala ya haramta. Summa bakan nabiyu, sai annabi yayi kuka. Faqala alaihi salam, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam sai ya ce, ma yubkika, me yake sa ka kuka? Faqal, sai manzon Allah ya ce, ya Ali, ya kai Ali, abki lima yustahallu minka fi hadha shahar, ina kuka ne saboda abin da za a halasta daga gare ka a wannan wata. Haramun ne a yi maka wani abu, amma za a halasta shi, wani zai aikata shi a cikin wannan wata. Ka anni bika wa anta tusalli li rabbik, ga shi tamkar ina ganinka kana sallah wa Ubangijinka. Wa qadim ba'atha ashqal awwalin wal akhirin, sai kuma gashi wato mafi shaƙi, wato shaƙiyin awwalina na farko, wanda ya fi kasancewa shaƙi mara arziki a cikin mutanen farko da mutanen ƙarshe, shaƙiƙu aqir naqati Samud, wato ɗan uwa shaƙiƙi na wanda ya soke taguwar Samudawa, taguwar mutanen Annabi Salihu. Fadaraba darbatan ala qarnik, sai gashi ya kai maka sara akan wato goshinka, nan gefen goshi. Fa khadaba minha lihiyatak, Sai ya rina, wato ya rina gemunka da wannan sara da ya yi, jini ya kwarara kenan daga kanka, ya rina gemunka. Ƙala Imam, sai Imam ɗin ya ce, wa zalika fi salamatin min dini, kuma haka ɗin zai same ni ina bisa addini na lafiya ƙalau, babu wani abun da zai shafi addini na? Faƙala fi salamatin min dinik, sai manzo Allah ya ce, lalle haka zai faru, kana cikin wato addininka yana lafiya ƙalau, ba abin da ya same shi, kana wato ka aminta a cikin addininka, babu abin da ya shafi addininka. To a wata riwaya sai Imam Ali yake cewa, idan haka ne kam la ubali, babu komai. To a irin wannan dare ne, a irin wannan rana na 19 a daren saɗin kafin sallan asubahi, Amirul Mu'minin ya kwana wannan dare yana sallah, ya yi sallah, ya yi tasbihi, yana yawan shiga ya fita, yana ɗaki yana sallah sai ya fita waje ya duba sararin samaniya, ya duba taurari. Sai yake cewa kuma lallai wannan shine daren da aka mun alkawari, ma'ana a wannan dare ne wayewan garinsa, wato shahadarsa, ko kuma a wayewan garinsa za a kai masa sara daga wannan mal'uni Abdurrahman ibn Muljam. Imam Amirul Mu'minin yana ta yawan cewa la haula wala quwwata illa billah, yana yawan istighfari, yana yawan salatin manzon Allah. Da alfijiri Imam sai ya tafi masallaci, ya je yayi nafila a cikin masallacin Kufa, ya kiran sallah, sai ya zo yana ta da mutane da suke kwanci a cikin masallaci, a cikinsu kuma hadda shi Abdurrahman ibn Muljam ɗin. Ya tashe shi, har ma yake magana da shi, ya ce na san abin da ka ƙunsa. Imam ya wuce ya yi sallah, ya yi raka'a ta farko, ya yi sujjada, ya ɗago daga sujjada. A wannan lokacin ne mal'uni ya kai masa sara a kansa, wannan sara wanda ya zamanto musabbabin shahadarsa, sara wanda ya yi zurfi a cikin kansa. Sai aka ɗauke shi aka yi shi gida. Shi kuma wannan mujirmi ya yi wuf ya fita, amma jama'a suka yi maza maza suka kama shi suka tsare shi. Imam Amirul Mu'minin ya ce Abdurrahman ibn Muljam ne ya sare ni, saboda mutane su sani kada a shiga matsala a kasa gane waye ne ya kashe shi. A ranar 19 ga wannan wata ne aka kai wa Imam Amirul Mu'minin sara wanda ya zamanto dalilin shahadansa, kuma ya yi shahada ne kwana biyu bayan haka a ranar 21 ga watan Ramadan. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Za mu koma kan karatunmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jiya mun tsaya kan, wato muna bayani akan ayoyi guda biyu da muka karanta. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Mun yi bayani akan cewa waɗannan ayoyi sun zo ne domin su ƙara bayani akan hujjoji na sanin Ubangiji Subhanahu wata'ala, kamar yadda aka fara kawo irin waɗannan hujjoji, irin ni'imomi da Allah ta'ala bai wa ɗan adam, wanda ya zo a cikin aya ta 21 da kuma aya ta 22. Alƙur'ani yabda'u fi adillatihi min nuqtatin la taqbalu al-inkar. Shi Alƙur'ani a ɗabi'ar istidlal ɗinsa, yadda yake kafa hujjoji wajen tabbatar da tauhidi da kuma dukkan koyarwan addinin Musulunci, Yana bayani ga ɗan adam ne, yana farawa daga nukta, daga guri, daga wato abinda ba za a iya inkarinsa ba. Al'amarin rayuwa, kowa wanda yake raye ya san da cewa rayuwar da yake ciki da ba a raye yake ba. Saboda haka ne Allah Ta'ala yake cewa, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum." Ta ya za ku kafirce wa Allah alhali kun kasance amwatan, matattu, fa ahyaakum, sannan kuma ya raya ku? Wannan abu ne wanda kowa yana jin sa a ransa, ya san cewa rayuwa shine shu'ur, shine idrak. Allah ya bai wa mutum ni'ima mai girma wajen shi ɗinnan yana ji, yana riska. Ɗan adam ba ɗaya yake da itace ba, ba ɗaya yake da dutse ba. Ya san akwai wani abu a cikinsa, a jikinsa, wanda shine alhayat, shine rayuwa. Ba mai inkarin wannan. Amma manil ladhi manahal insana ni'matal hayat? Wane ne ya bai wa ɗan adam wannan ni'ima ta rayuwa wanda Allah ya yi ishara da ita, ya kafa hujja da ita? Wane ne ya bai wa ɗan adam wannan ni'ima? Shin ɗan adam ne ɗan uwansa ya bashi naƙisi wanda shi ma ba zai iya ba? Wane ne ya bashi wannan ni'ima ɗin? Idan ya duba zai tabbata akan cewa ba mai iya bashi wannan sai wanda yake da alƙudura Allah mutanahiya, wanda yake da iko wanda bashi da iyaka, wanda yake da ilimi wanda bashi da iyaka, wanda shi da kansa yana da hayat, rayuwa wanda bashi da iyaka. A wannan cikin sauƙi ɗan adam zai gane cewa wanda ya bashi rayuwa shi ma yana da rayuwa, wanda ya bashi rayuwa yana da iko kuma yana da ilimi. A dukkan waɗannan suna ishara ga sifofin Allah, sifofin jamal, sifofin Allah subutiyya, waɗanda su ne sifofi da suke tabbatar da samuwar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Cikin sauƙi ɗan adam zai gane wannan. Na biyu, akwai muhimmin al'amari. Masana ilimin kimiyya masu bincike-bincike har zuwa yau ɗinnan kuma har zuwa wato har abada ba sa iya bayyana ma'anan rayuwa, haƙiƙanin ma'anan rayuwa wannan ba sa iya bayyana shi, haƙiƙanin asrar na rayuwa ba sa iya bayyana shi. To saboda haka aya tana cewa ya za a yi mutane, ya za a yi su kafircewa Allah wanda ya ba da wannan alhayat ɗin, ya ba da rayuwa ɗin, ya ba su rayuwa, kuma rayuwar nan ba wanda ya santa har yanzu, ba wanda ya ganta, ba wanda ya gane ma'anarta. Banda Allah subhanahu wata'ala babu wanda ya san rayuwa. Min huna naqulu inna zahiratal hayat fi alami tabi'ati a'zamu sanadan li isbati wujudillahi ta'ala. Saboda kasancewa ita rayuwa ɗin nan, duk wanda ake khitaba da shi, ake magana da shi, ya san yana da ita, kuma ya san shi da ba shi da rayuwa. Sannan rayuwar nan abu ne wanda shi bai santa ba, kuma hatta masana ba su gane ta ba. Kuma wannan rayuwa ɗin nan, lalle ya san cewa daga wani mai iko ne wanda ikonsa babu iyaka aka same ta. So saboda haka rayuwa ta kasance a'azam sanadan, mafi girman hujja, li isbati wujudillahi ta'ala, wajen tabbatar da samuwar Allah ta'ala. Idan mutum ya kalli cewa yana da rayuwa, shi kenan ya isa. Idan ya zurfafa tunani, hujja ne akan samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Alƙur'ani yana tarkizi, yana ƙarfafa wannan al'amari da wannan mas'ala ɗin ne, da kuma wato ita wannan mas'ala ita ce mas'alar da take buƙatan ƙarin bincike da ƙarin bayani. Idan har malaman kimiyya masu bincike, to yana da kyau su ƙara zurfafa bincike domin su gane ƙarin abun mamaki da kuma taƙidat, wato sarƙaƙiya, wato rayuwa ba abu ne mai sauƙin fahimta ba. Wannan gaba ɗayansa sai ya ƙara yi wa mutane ta'akidi zuwa ga samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. To ita wannan aya sai kuma take cewa summa yumitukum, sannan kuma Shi Allah ta'ala ya matar da ku, wato bayan ya raya ku kuma daga baya kuma sai ya matar da ku. Kowa yana ganin mutane da suka mutu. A nan ma Alƙur'ani yana amfani da abin da mutum ba shi da inkarinsa, abin da mutum yake fahimta, kowa ke yarda da akwai shi. Shi ne menene? Shi ne mutuwa. Kowa yana ganin mutuwa. Wanda ya ba da rai shi ne kuma ya ɗauki ran. Wanda zai iya ba da rai shi zai iya ɗauke ran. Saboda haka Allah ta'ala sai ya haɗa al'amarin rayuwa da mutuwa. A wata aya yake cewa, "Allazi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah shine wanda ya halicci almauta, mutuwa, wal hayat, da kuma rayuwa, liyabluwakum, domin ya jarrabe ku, ya gwada ku wane ne zai fi aikata aiki wanda ya fi wato kyau. Saboda haka wannan aya tana mana ishara da rayuwa da kuma mutuwa din a matsayin aya wanda idan an duba za a san, wato za a san da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ita wato mutuwa din ta ishara zuwa ga alma'ad, zuwa ga makoma. Idan mutum ya rayu a duniya kuma dole ne zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, inda kuma wato ma'ad nan, mabda'u da ma'ad, mabda'u daga Allah, Allah ta'ala shine mahalicci, min aina kenan, daga ina? Allah ta'ala shine mahalicci, shine mabda'u, kuma za a koma ga Allah har yanzu, shine al-ma'ad. Wa bi ibaratin mujazatin ra'i'a yaftahu al-Qur'anu amama al-insan sijilla hayatihi منذ wiladatihi wa hatta ba'thihi. Kuma da wannan kalma takaitacciya, wato ita wannan kalma ita ce me? Ita ce wato wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Wannan kalma takaitacciya ta bayyana wa mutum dukkan tarihin rayuwarsa gaba ɗayan, malaf ɗin rayuwarsa baki ɗaya, tun lokacin da aka haife shi, kuntum amwatan kenan fa ahyakum, har lokacin da kuma za a tado shi, summa yumitukum summa yuhyikum. Sannan Allah ta'ala ya ce summa ilaihi turja'un. Allah ya raba tsakanin bayanin summa yuhyikum, sannan ya raya ku, sai kuma ya ce sannan za ku koma ga Allah. Warju'u ghairul ba'th, komawa ba shine tayarwa din ba, wato abubuwa ne guda biyu, Alƙur'ani ya bambance su, inda Allah ta'ala yake cewa wal mauta yab'asuhumullah thumma ilaihi yurja'un. Su kuma matattu Allah ta'ala yana tada su, sannan kuma izuwa gare shi ne ake komar da su. Kenan tada su da komarwa, Allah sai ya raba waɗannan ta'abira ɗin, waɗannan mafahim ɗin guda biyu. Tada su daga mutuwa wani abu ne, sannan komawansu wajen Allah wani abu ne. A wannan magana idan aka dube ta da dikka sosai, tana nuna cewa dukkan maujudat, dukkan halittu wanda ɗan adam na cikinsu, dukkan halittu tabda'u masirata takamuliha min nuqtatil adam. Dukkan halittu suna fara wato tafiyarsu ta takamuli, ta tafiya zuwa ga kamala, taka matakai, matakai, matakai na kamala a matsayin ɗan adam, matakai na kamalar insaniya duk suna fara su ne daga nuktar adam, wato daga farko, wato suna farawa daga babu, shine al'adam, allati hiya nuqtatu sifr, kamar ka ce sun fara daga sifili. A lissafi za a ce sifili shine farko, babu komai, sai an ce ɗaya, biyu, sannan ya zanto an sami wani abu. To sun fara daga sifili. Wato wasilu saira, sannan za su ci gaba da tafiya na takamulin nasu na hawa Allah nihaya. So suna tafiya ne zuwa ga inda babu iyaka, allati hiya zatullah subhanahu wa ta'ala. Mutum zai iya tafiyarsa Kamalar da yake nema zai yi ta nemanta, zai dinga ci gaba a hanyar kamala ɗin wajen imani da Allah da kuma ayyuka masu kyau, har ya kai iya inda zai iya kaiwa, amma yana ya nufi Allah nihaya. Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala shi ne yake da kamala wanda ba ta da iyaka. Halitta tana neman kamalanta zuwa iya matsayinta. To saboda haka sha wannan aya tana ishara da cewa da mutum shi adam ne, wato babu ne, to sai ya fara takamul da Allah mai da shi wato akwai ɗin, da Allah ya halicce shi daga babu ya zama akwai. To haka nan zai bi wannan tafiyar tasa yana neman takamuli har zuwa ga matsayin da zai iya kaiwa. Ba da zikri ni'matul hayati wal isharati ila mas'alatil mabda'i wal ma'ad, bayan ambaton al'amarin wato ni'imar rayuwa, cewa wannan rayuwa ni'ima ce ta Allah, da kuma ishara zuwa ga mas'alar mafari da makoma. Tushiru al-ayatu ila wahidatin ukhra min an-ni'amil ilahiyyati sabiqa. Ayat ta sake nuna wasu ni'imomi, ɗaya daga cikin wasu ni'imomi kuma, ni'imomin Allah ta'ala wanda aka ambata a baya, inda ayan take cewa huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine wanda ya halitta muku abin da yake cikin ƙasa baki ɗaya. Allah shine ya halitta muku ƙasar da abin da yake cikin ta baki ɗaya. A waɗancan ayoyi na 21 da 22, Allah ta'ala sai ya ce ya halicci ƙasa a shimfiɗe, shimfiɗaɗɗa, har ma muka yi karatu cewa bayanin shimfiɗaɗɗa wato ita ta dace da rayuwar ɗan adam, abin da yake kanta ɗin da kuma nisanta tsakaninta da rana, wato maudi'inta da kuma ita da kanta ƙasar ta dace da rayuwar ɗan adam. Nan kuma Allah ya ce huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine wanda ya halitta muku abin da yake cikin ƙasa baki ɗaya. Wa bihadha tu'ayyinu al-ayata qimatal insan fi hadhihi al-ard. Wannan bayani na cewa Allah ya halitta wa ɗan adam abin da ke ƙasa baki ɗaya yana nuni, yana ayyana ƙimar ɗan adam a cikin wannan ƙasa. Allah ta'ala ya halicci ɗan adam, ya ba shi ƙima da daraja da girma a nan ƙasa. Ɗan adam shine sarki, an halicci komai da komai na ƙasa domin shi. Wa fil Qur'ani ayatun ukhra tu'akkidu ala makanatil insani samiya. A cikin Alƙur'ani akwai ayoyi da yawa waɗanda suke ƙara ta'akidi akan matsayin ɗan adam as-samiya, matsayinsa babba. Wato shi ɗan adam, Allah ta'ala a mashi'arsa Allah ya sa ɗan adam halittarsa ce mai daraja. Saboda haka akwai abun takaici ɗan adam ya janye wa kansa darajar da Allah ya bashi, maimakon ya dinga yin takamuli, ya yi ta yin sama-sama, yana ƙoƙarin kaiwa ga kamala, sai ya koma ƙasa, yana komawa ga layin wato hayawanat, layin dabbobi. Ayoyin Ƙur'ani sun ba da misalin wannan wurare da yawa. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adanun la yasma'una biha, wa lahum ayunun la yubsiruna biha, ulaika kal an'ami bal hum adall. Su kafirai waɗanda Allah sifanta a wancan aya ɗin, suna da zukata ba sa fahimta da su, suna da idanu ba sa gani da su, suna da kunnuwa ba sa ji da su, su tamkar an'am ne, dabbobi suke, kai sun mafi dabbobi bata. Alhali Allah ta'ala ya sanya ɗan adam wato halitta mai daraja, mai girma. Ayoyi da yawa sun zo suna nuna cewa Allah ya hore wato sama da ƙasa ma duk saboda ɗan adam da kuma amfaninsa. Daga cikin ayoyin Allah ta'ala yana cewa wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard. Allah ta'ala ya hore muku taskhir, wato shine tazlil, kamar dabba wanda za a iya hawanta, to kama an mata taskhir kenan, an horar da ita tana bin abin da mutum yake so. To abubuwa wanda suke cikin samawat, da kuma abubuwa da suke cikin ƙasa. Allah ta'ala ya ce duk ya horar da su, ya hore su saboda wato mutane, su masu bin wato amfanin ɗan adam ne kenan, wato hanyoyi ne waɗanda ɗan adam zai bi ya sami amfanin kansa, wanda Allah ta'ala ya halicce shi saboda haka. A wata aya, wa sakhkhara lakumul fulka, Allah ta'ala ya hore muku wato jirgin ruwa. Wata aya, wa sakhkhara lakumul anhar, Allah ta'ala ya hore muku koguna. Wa sakhkhara lakumul laila wan nahar, Allah ya hore muku dare da yini. Wa sakhkhara lakumul bahra, Allah ta'ala ya hore muku teku. Wa sakhkhara lakumu shamsa wal qamar, Allah ya hore muku wato rana da wata. Duka waɗannan baki ɗayansu suna gwada, suna nuna mana irin matsayin ɗan adam, irin yadda Allah yake son ɗan adam ya kasance. Wata udul ayatu ila zikri adillati tauhidi wa taqul, ayan da muke karantawa sai kuma ta ci gaba da cewa, ta ci gaba da yin bayanin hujjojin tauhidi, inda take cewa: "Summa stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim." Sannan sai ya daidaita, da fassara da kuma bayanin da muka kawo, sai kuma ya shimfiɗa ikonsa, ko kuma bayan ya halicci ƙasa ya koma kuma ta wajen halittar sama, da dai ma'anar da muka kawo na ta'addi da ila da kuma ta'addi da ala. Alfi'ilu istawa min al-istiwa, shi fi'ilin istawa yana daga cikin wato asalinsa al-istiwa, kuma wa huwa at-tasallut, abinda istiwa yake nufi shine iko, wal ihadatil kamila wal qudrati alal khalqi wat tadbir, shine cikakken iko, shine kewayawa cikakke, ba ta inda ikon Allah bai kai ba, ba ta inda ƙudurarsa ba ta kai ba, shine wal qudra alal khalq, da kuma iko da kuma ƙudura akan yin mai, akan halitta, wa tadbir, da kuma gudanar da dukkan al'amarin halitta din. Saboda haka wannan shine ma'anar istiwa a nan. Ba kamar, ba ana nufin ma'ana ne na wato madda, ma'ana ne na jismiyat ba, ba haka ake nufi ba. Ana nufin Allah ta'ala ikonsa ya game, ikonsa kuma sai ya koma akan as-samawat, wato ya koma zuwa as-sama, fasawwahunna, sai kuma ya daidaita su, yayi su suka zama sab'a samawatin, wato sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala masani ne da kowane abu, babu wani abun da yake fita daga cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. As-samawatu sab, menene bayani akan su sammai guda bakwai? Kalimatu sama tushiru ila jihatin ulya. Idan aka ce sama, ana nufi, ita kalmar tana ishara, tana nufin wato jiha maɗaukakiya, wato jiha sama. Mu muna cewa sama, muna cewa ƙasa. Abu al'uliya, wato maɗaukakin wuri, wato wanda yake sama. Walaha mafhumun wasi'un zu masadiqa mukhtalifatin. Shi wannan kalma ta sama ɗin tana da ma'anoni daban-daban, tana da misdaƙi a ina ne za a kawo misalin abin da za a ce mar sama. To akwai shi shi ma daban-daban, kamar yadda muka taɓa bayanin sa inda muka yi maganar jawwul ard. Ita as-sama ko kuma sama ta zo da ma'anoni kamar haka a cikin Alƙur'ani. Na farko, utliqat ahyanan alal jihatil ulya. A wani lokaci ana ce as-sama a cikin Alƙur'ani kuma ya zo da ma'anar jiha ta sama, wato jiha, wato birbishin abu, jiha maɗaukakiya. Idan mutum yana tsaye ya kalli sama, to shine aljiha al'ulya. In ya kalli ƙasa kuma as-sufla.
Almujawirati lil ardi, wannan jiha al'ulya ɗin, wannan yanki wanda yake sama ɗin, wanda kuma yake mujawara, yake da wato iyaka da ƙasa, yana tare da ƙasa. Ga misalinsa: Alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama. Shin baka gani ba, baka ga yanda Ubangiji ba, yanda Allah ya buga misali ba, yanda Allah ya yi misali da kalimatan tayyiba, kalma mai daɗi, kalma mai kyau, ka shajaratin tayyiba, kamar bishiya mai kyau, asluha thabitun, tushen bishiya ɗin kafeffe ne, wato ya kafu, yana da ƙarfi, wa far'uha fis sama, rassanta kuma suna cikin sama, suna cikin sama. Ai idan bishiya, muka dubi bishiya, sai abin nan, rassanta suna cikin ina? Suna cikin sarari, amma ai ba nisa da mu. To nan ɗin ma, nan inda yake daura da ƙasa, yake iyaka da ƙasa ɗin, shi ɗin ma an kira shi sama. Na biyu, wa ana bihal Qur'anu taratan almantiqatal ba'idata an sathil ard. Wani lokaci Alqur'ani yana ce as-sama, kuma ya ɗauke ta, wato ya faɗi as-sama ɗin da ma'anar wani guri wanda yake da nisa daga saman ƙasa, daga kan doron ƙasa. Aya tana cewa: "Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka", kuma mun saukar daga sama ma'an, ruwa, mubarakan, mai albarka. Wannan sama ɗin ai ba daidai ke da sama wanda aka ce bishiya rassanta, wato rassanta na cikinsa ba. Inda ruwan sama yake saukowa akwai ɗan nisa, shi ba dab yake da ƙasa ba. To wannan ma Allah ya kira shi as-sama. Na uku, abbara al-Qur'anu biha fi mawdi'in akhara fil ghilaf al-jawi al-muhit bil ard. Alqur'ani yayi amfani da wannan kalma domin yayi bayani akan al-ghilaf al-jawi, wannan riga ta iska wanda take kewaye da ƙasa, shine jawul ardi kenan. A ayan nan haka Allah ta'ala, wato as-sama ta zo da wannan ma'ana: waja'alna as-samaa saqfan mahfuza, mun sanya sama ɗin saqfan, wani rufi ne, mahfuzan, kiyayayye, inda muka yi bayani a cikin 'yan kwanakin baya cewa sama wani lullubi ne, wani wato rufi ne wanda ya kewaye baki ɗayan ƙasa. Iska ne wanda take da kaurin wato kilomita wajen abin nan kilomita 100, wanda ita ɗin nan tana kare ƙasa daga abubuwa da suke iya faɗowa daga sama, duwatsu da wasu irin taurari da sauran ashi'a, wato haske irin na rana, irin wanda za su cutar da ɗan adam. Wannan ɗin ya kasance alghilaful jawi, wato wani lullubi na iska. Wannan ma Allah ya kira shi as-sama. Saboda haka na huɗu daga cikinsu, Alƙur'ani ya ce as-sama, wa arada al-Qur'anu bis-sama fi mawdin akhar al-kuratul ulya. A wani wuri idan Alƙur'ani ya ce as-sama, to yana nufin duniyoyi da suke nesa. Alkuratu kamar kuratul ardiya, wato wannan duniyar tamu, wannan kewayayyen duniyar namu shine kura. To irinta irinta, amma wanda suke nesa. Allah ta'ala yana cewa: "Summa stawa ila sama'i wa hiya dukhan." Sannan Allah ta'ala sai ya koma ga al'amarin sama, wato wajen halitta ɗin, ko kuma ya istila, wato ikonsa ya mamayi dukkan sama.
Tunda ana batun halitta ne, ya halicci ƙasa sannan ya halicci sama, shine istiwa ɗin, komawa ga wani aikin daban. Ila sama wa hiya dukhan, izuwa ga sama, wa hiya dukhan, alhali ita sama ɗin tana matsayin wato hayaƙi. To wannan ya nuna cewa akwai ma'anoni kamar guda huɗu wanda dukansu sun zo suna bayanin as-sama, ko kuma an yi amfani da kalmar as-sama kuma ana nufin waɗannan ma'anoni. Na'udu al'ana ila samawati sab' linara mal maqsudu min hadha al-adad. Mun yi bayanin cewa, ko kuwa mu ce a cikin aya Allah ta'ala ya ce sab'a samawatin. Bayan da mun fahimci irin yadda aka yi amfani da kalmar as-sama a cikin Alƙur'ani, yanzu bari mu koma wajen bayanin as-samawatu sab', sama guda bakwai, mu ga menene ma'anan cewa su bakwai ne. Wasu malamai suna cewa waɗannan samawatu sab'a ɗin su ne duniyoyi ko kuma taurari bisa istilahin masana ilimin falaki na da, cewa su ne Ataridu da Zuhra da Mirrikh da Mushtari da Zuhal da Kamar da Shams. Wayannan dukansu taurari ne, Ataridu da Zuhra da Mirrikh da Mushtari da Zuhal, alkamar kuma wato abun nan wata, ashamsu kuma rana. Su a malaman irin tunanin da na falak suka ce samawatu sab'u su ne waɗannan. Daga cikin ma'anonin samawatu sab'u akwai masu maganan cewa wa minha man qala innal maqsuda biha huwa tabaqatul mutarakimati lil ghilafil jawiyyi al muhit bil kuratil ardiyya. Wasu kuma sai suka dawo suka ce wannan al-ghilaful jawi, wannan waja'alna sama'a saqfan mahfuzan, cewa mun sanya sama wannan da yake kewaye da ƙasa ɗin nan rufi ne, wato abun tsarewa wanda babu abun da yake shigo wa ƙasa wanda zai cutar da ita. Su sai suka ce wannan ɗin yana da ɗabaƙa ɗabaƙa guda bakwai. Wasu kuma suka ce bakwai ɗin nan abin da ake nufi da sab'a samawatin kawai ana nufin masu yawa, ba ana nufin guda bakwai na adadin bakwai ba, saboda ai ana amfani da adadin bakwai domin a nuna cewa abu ne mai yawa. Kamar aina? Kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, "Walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah." Da a ce akwai dukkan abin da yake cikin ƙasa, da dukansu, wato da dukkan bishiyoyin da suke cikin ƙasa su ɗin nan alƙaluma ne, sannan teku baki ɗayansa, wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur, sannan tekun da yake akwai ɗin nan a ƙaro shi, a kawo masa ƙari har teku guda bakwai, dukansu gaba ɗaya tawada ne, ma nafidat kalimatullah, wato kalmomin Allah da ba za su ƙare ba. To sai aka ce idan da a ce tekun bakwai ne kalmomin Allah ba za su ƙare ba, to kalmomin Allah za su ƙare ne idan da tekun sun kai takwas ko tara ko 10 ko fiye da haka? Sai a rubuta, a rubuta, in an yi iya teku guda bakwai kalmomin Allah sun ƙare? Haka ne maƙasudin wannan aya? Ba haka ne maƙasudinta ba. Wannan nau'i ne na mubalaga, ba ana nufin adadin teku bakwai ta yanda inda teku an kawo teku na takwas shi kenan kalmomin Allah sai su ƙare a iya teku na bakwai ɗin ba. To sai wasu malamai suka yi amfani da wannan suka ce abin da ake nufi da as-samawatu sab', wato sammai guda bakwai, sammai masu yawa kawai, ba wai adadin bakwai ba. Amma malam yana bayanin cewa wadihun annal maqsuda bis sab'ati, afwan, ana bayanin cewa al asahhu fi ra'ayina Anna al-maqsuda bis samawati sab' huwa wujudu sab'i samawatin bi hadha al-adad. Malam sai yake cewa amma a mahangar mu, a fahimtar mu, sammai bakwai ɗin nan ana nufin sammai ɗin ne guda bakwai da adadin bakwai, kamar yadda adadin ya zo. Maimaita wannan kalma da yawa da aka yi, sab'u samawatin, sab'u samawatin, a cikin Alƙur'ani yana nuni da cewa wannan adadin da aka ambata a waɗannan ayoyi la ya'anil kasra, ba yawa ake nufi ba, yana nufin adadin ne da kansa, bakwai ɗin ake nufi. To, wa yustafadu min ayatin ukhra anna kullal kurat was sayyarat al mashhuda hiya juz'un min as-sama'il ula. Idan dukka gaba ɗaya, idan an ce waɗannan bakwai ɗin lallai adadi ne na samawat guda bakwai, ga masu ra'ayin farko sun ƙirgo waɗansu taurari da kuma rana da wata suka haɗa guda bakwai, suka ce su ne samawatu sabu. Alhali ga ayoyin Ƙur'ani suna zuwa, ga ayoyi a cikin Alƙur'ani suna bayanin cewa waɗancan taurarin, kai dukkan ma taurarin da ake gani gaba ɗayansu suna cikin sama'un farko ne gaba ɗayansu. Allah ta'ala yana cewa, wa zayyana sama'a duniya bi masabih, mun zayyana, mun ƙawata wannan sama ta duniya, wato sama ta kusa, wato sama ta farko kenan, bi masabih, da fitilu. Dukkan taurari da ake gani gaba ɗayansu suna cikin as-sama'ud duniya, duk suna cikin sama ta kusa. Wannan ku ita ce as-sama'ul al'ula, sama ta farko. Allah ta'ala yana cewa, inna zayyana as-sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib. Mu mun zayyana, mun yi wa sama'a duniya, mun mata ƙawa, mun mata ado, bi zinatin, da abun ado, alkawakib, na taurari. Kenan wa yattadihu min hatayn al-ayatayn anna ma nara huwa wa ma yatakawwaru minhu alamul aflak huwa juz'un min as-sama'il ula. Waɗannan ayoyi guda biyu suna bayyana mana, ayoyi suna cewa Allah ta'ala ya zayyana sama ta kusa da fitilu. Aya tana cewa Allah ta'ala ya zayyana sama ta kusa wato da adon taurari. To saboda haka duka waɗannan suna cikin, suna ɓangaren as-sama'ul ula, sama ta farko ne baki ɗayansu. Wa ma wara hadhihi sama sittu samawatin ukhra, a bayan wato banda waɗannan, banda wannan sama ta farko ɗin, kenan akwai sama ko kuma sammai guda shida. Laisa ladaina al-yawma ma'lumatun an tafasiliha. A yau kan ba mu da komai na daga ilimi dangance da tafasil ɗinta, dangance da bayanai masu bayyana menene waɗannan as-samawatu sitt ɗin. A masu ilimin falaki na zamani sun yi bayanin cewa abun kallonsu da suke duba sararin samaniya da shi, na'urorin leƙa cikin sararin samaniya, sun nuna musu cewa wannan kan ma shekaru da yawa da suka wuce ne suka gane cewa akwai wato taurarin da suke gani baki ɗayansu a tsakanin jerin wato dangin taurari da suke gani da kuma wani dangin taurarin daban akwai tafiya mai nisan gaske. Da suna cewa akwai tafiya mai nisan wato a kilomita a shekara ta haske har 500, shekaran haske guda 500. Amma daga baya sai ake ganowa tsakaninsu akwai taurari masu nisa a tsakaninsu, wato shekarun haske na dubban miliyoyi. Kai, al'amarin ya kai cewa suna jefa ido, wato idon abun kallon, Sai ya ƙure ya kai inda baya ganin komai domin nisa. Saboda haka akwai samawat as-sab', dukkan wannan saman da muke gani, dukkan abun da ake leƙawa da abun leƙawa na telescope da na'urorin da ake duba cikin sararin samaniya, abun da aka gani duka suna cikin sama ta farko. La haula wala quwwata illa billah. Wannan al'amari yana gwada mana irin girman ikon Allah, yana nuna mana mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, yana koya mana mu san girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ayoyi na gaba suna bayani akan wato umarni da Allah ta'ala baiwa mala'iku, bayani da ya musu, sanar da su da ya yi akan cewa zai aiko ko kuma zai kawo khalifa a bayan ƙasa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kuma ka ambata ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da Ubangijinka ya faɗa wa mala'iku, lokacin da Ubangijinka ya faɗa wa mala'iku, ni mai halitta wani khalifa ne a bayan ƙasa, ni zan sanya khalifa a bayan ƙasa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha? Sai mala'iku suka yi ta'ajjubi suka ce, a za ka sanya man yufsidu fiha, wanda yake wato zai yi barna a bayan ƙasa, za ka sanya shi a cikinta? Wa yasfiku dima'a, kuma ya zubar da jini. Wa nahnu nusabbihu bihamdik, mu kuma muna tasbihi, muna wato gode maka, muna bauta maka, muna tasbihi. Wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, sai ce ni na san abun da ba ku sani ba. So mala'iku suna bautawa Allah, ba sa saba wa Allah, suna tasbihi, suna tahmidi, suna ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala, babu yankewa. Sannan kuma su suna gudun kada Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a cikin ƙasa wanda wato halittan da za ta zubar da jini. Allah ta'ala sai ya ce musu, ni na san abun da ba ku sani ba. Wa allama Adam al-asma, Allah ta'ala ya halicci annabi Adam, Allah ta'ala ya wato sanar da shi sunaye kullaha dukansu. Summa aradahum alal mala'ika, sai kuma ya bijiro da su akan mala'iku. Faqala anbi'uni bi asma'i haula, wato ku bani labarin sunayen waɗannan, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya ne. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, sai suka ce tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, babu ilimi gare mu, babu sani gare mu, illa ma 'allamtana, sai sanin abun da ka ba mu saninsa. Ba mu san komai ba sai abun da ka sanar da mu. Innaka antal alimul hakim, kai ya Allah kai ne al'alim mai yawan sani, alhakim Mai yawan hikima, kai ne wato mai sani mai hikima. Qala ya Adamu anbihum bi asma'ihim, sai ya ce ya Adam, ya ce kai Adam, anbihum, ka sanar da su, ka ba su labari, bi asma'ihim, da sunayensu. Falamma anba'ahum, yayin da ya sanar da su, yayin da ya ba su labarin sunayensu, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Allah ya ce, shin ban faɗa muku ba cewa ni na san abun da ke ɓoye na as-samawat cikin sama, cikin sammai, wal ard, da kuma ƙasa, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, kuma na san abun da kuke bayyana shi da abun da kuke ɓoye shi. Za mu yi a nan gaba, za mu yi bayanin wato ibarat na waɗannan ayoyi insha Allah. Amma kafin nan akwai ƴar shimfiɗa dangane da halittan Allah ta'ala, a halitta ɗan adam da Allah ta'ala ya yi wato a wannan ƙasa. Al-insan khalifatullahi fil ard, shi ɗan adam khalifan Allah ne a ƙasa. Inda Allah ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Al-ayatu sabiqatu dhakarat anna Allah subhanahu khalaqa ma fil ardi jami'an lil insan. Ayoyin da suka gabata wanda muka karanta a baya a guda biyu sun yi bayanin cewa Allah ya halicci komai, duk abin da yake ƙasa Allah ya halicce shi ne lil insan, saboda ɗan adam. Wa fil hadhihi al ayat taqrirun sarihun li khilafati al insani wa qiyadatihi. A cikin waɗannan ayoyi kuma akwai bayani a bayyane, an ƙarrara wato an tabbatar da matsayin ɗan adam da Allah ya bashi na khilafa, na wato halifanci, wa qiyadatihi, da kuma jagoranci. Ɗan adam zai yi jagoranci a nan ƙasa. Wa tawdihun li makanatihi al-ma'nawiyyati allati istahaqqa biha kull hadhihi al-mawahib, da kuma bayani filla filla, akwai bayani akan matsayinsa na ma'anawi, cewa shi al-insan ɗin yana da wani matsayi, yana da wani matsayi na ma'anawi, yana da wani matsayi na ruhi da ilmi, abin da ya shafi zuciya da ruhi da ilmi ma'anawi, allati istahaqqa biha kull hadhihi almawahib, wanda da wannan matsayinsa na ma'anawi din ya cancanci waɗannan almawahib, dukkan kyaututtuka da Allah ya masa, duk mauhiba da Allah ya bashi a nan ƙasa ɗin. Fi hadhihi al-ayat ardun li khilqati Adam abul bashar. Waɗannan ayoyi sun kawo bayani akan halittan annabi Adam, wanda shine abul bashar, shine baban ɗan adam baki ɗaya. Wa fil ayati 30 ila at-tasi'a wa 30 tarkizun ala salasati masail asasiyya. A cikin waɗannan ayoyi ɗin, daga aya ta 30 har mu kai aya ta 39, to akwai wato bayani da kuma ƙarfafawa da yin tarkizi akan mas'aloli manya-manya guda uku. Za mu dakata a nan a yau insha Allah, sai goben Allah ya kai mu za mu ɗora kan fassarar waɗannan ayoyi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ya rabbal alamin, ya Allah, ya Allah, ka kare wannan ƙasa tamu ya rabbal alamin daga wannan abun tsoro da ake ciki, wannan mugun ciwo da ake ciki. Ya rabbal alamin, ka mana mafita. Muna tawassuli da manzon Allah da alayen manzon Allah, ka yi mana sauƙin wannan al'amari ya rabbal alamin, bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Ya Allah madaukakin sarki, albarkacin karance-karance na Alƙur'ani mai girma da ake yi, tafsirai da malamai suke yi, ana ƙoƙarin isar da wato manufan Alƙur'ani zuwa ga jama'a. Ya Allah, albarkacin wannan, ya rabbal alamin, ka tausaya mana ya Allah, ka kare mu kuma ka ba mu lafiya. Wannan annoba ya Allah ka kawo ƙarshen ta a ƙasar nan, a duniya baki ɗaya kuma, bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.